Da kuka yi min cikin gaggawa. Dagacin ya ce, "Don haka idan aka gama naɗin, na sallami kowa da kowa. Daman abin da ya sa na ce ku taya ni farin ciki, ku kuma shaida cewan na naɗa sarkin munafukan fada a matsayin sarkin dawakin gida yanzu, don kar kowa ya ci gaba da kallonsa a matsayin sarkin munafukan fada. Yanzu matsayin shi ya ɗara nan al'ummata. Wannan shi ne daliluna na tara ku a nan." Dagacin ya kalli sarkin munafukan fadan ya ce, "Sarkin dawakin gida, ko kana da irin godiya da za ka yi wa al'ummarka da kuma nuna musu jin daɗi duba da yadda suka taru a wajen amsa gayyatar naɗa ka sarkin dawakin gida?" Sarkin munafukan fadan ya miƙe tsaye cikin farin ciki, yana ta jin daɗi a cikin zuciyarsa duba da yadda ya bauta wa fadan shekara 19 kenan bai tsina na komai ba. Yau karin banza sai gashi har ya tashi da matsayi mai suna sarkin dawakin gida. Kuma mamakin da ya yi, ɗan labarin da ya kawo bai taka kara ya karya ba, amma ya jawo masa martaba da kima a cikin wannan fadar. Wannan abin ya matuƙar bashi mamaki, sannan zuciyarsa a cike take da farin ciki. Dagacin ya sake kallon sarkin munafukan fadan ya ce da shi, "Kana da dama ka faɗa duk abin da kake so ka faɗa wa al'ummanka, sannan kuma ba wata hijabi tsakaninka da kowa a cikin fadan nan, kana da ikon da za ka gaya musu duk abin da yake cikin zuciyarka. Sarkin dawakin gida, haka dagacin ya ce. Sarkin dawakin gida ya sake gyara tsayuwarsa cikin izza da isa da jin yanayin cewan shi ma wani ne yau a fadan nan. Ya kada baki ya ce, "Ni dai ba abin da zan iya cewa a fadan nan banda in ce na gode wa mai martaba, Ubangijin Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma abin da ya yi mun, Ubangijin Allah shi ma ya faranta masa kamar yadda ya faranta mun." Sarkin dawakin gidan ya kara da cewa, "Ubangijin Allah ya saka wa mai martaba da gidan aljanna." Sarkin dawakin gida ya ce, "Ni daman tuntuni na san mai martabanmu mutum ne mai adalci, sai dai in faɗa wani, ba dai a faɗa min ba. Kuma na san da cewa akwai wata rana da za ta zo makamancin haka, zai yi min abin da ya fi haka ma." Sarkin dawakin gida ya kara da cewa, "Ban tsaya a haka ba, hatta talakawa na na kauye da aka taro su suka amsa kiran gayyatar mai martaba cikin gaggawa, suka ba da goyon baya, suka halarci taron nan a cikin fada. Ina mika godiya ta gare su." Sarkin dawakin gida ya kara da cewa, su ma dattijawan fadan nan wanda suka tsaya kai da fata suka jajirce wajen nuna farin cikinsu da naɗa min wannan rawani, suka sauya min rawani da ke kaina, suka sauya min matsayi da yake tattare da ni, to na gode musu, ina mika godiya ta gare su. Ubangijin Allah ya saka musu da alkhairi. Dattijawan fadan gaba ɗayansu hankalinsu ya karkata zuwa kan labarin da shi sarkin dawakin gida yake ta furtawa, kuma babban abin da yake ba su takaici da yake cewa wai da amincewarsu da kuma yardarsu da nuna farin cikinsu suka naɗa masa wannan rawani. Suka amsa mishi cikin kunci suka ce masa, "Fada ta amsa gaisuwarka, sarkin dawakin gida." Shi kuma dagacin ya fuskanci gaba ɗayan dattijawan fadan ba sun faɗa haka ba ne don suna jin daɗi. Shi dagacin ya kyalkyale da dariya, sannan ya yi umarni da cewa, "To, talakawa na, yanzu kowa da kowa yana iya tafiya, na sallame ku." Duka jama'ar da suke fadan suka fara watsewa ɗaya bayan ɗaya, amma fa kowannensu za ka ga suna tafiya ne Wasu mutane uku ne a jere, wasu huɗu ne, wasu biyar ne. Ba abin da suke yi sai gunagunin da zantuttukan abin da ya faru a fadan. Har wasu group ɗin suna cewa, ka ji ɗan iska matsiyaci, daman akan wannan banzan naɗin nashi, kai wannan mahaukaci ne, wai akan wannan wawan naɗin shine ya tara mu, wallahi wannan ka bai san ma hakkin al'umma ba. Wasu kuma a gefe suna cewa, ya tara mu sai ka ce wasu awakai, muka bar ayyukanmu, wasu su ce mun bar iyalanmu, wasu daga ciki su ce mun bar kasuwancinmu. Amma ɗaya daga cikinsu ya ce, ni dai wallahi ba zan taɓa yafewa wannan dagacin ba, don yau abin da za a ci a gidana ma wallahi ba ni da shi. So nake in tafi bayan gari in yau itace da za a hura a gidana, amma jin da matsiyaci ya zo ya tara mu ya ɓata mana lokaci. Gashi gari ma da alamun hadari, yanzu ruwa sai ya mana duka a hanyar nan. Ka duba yawan al'umman nan fa, daga yara har manya, shi yana ganin wannan hakin bai rataya a wuyansa ba. Ɗaya daga cikin wasu mutanen yake tambayan abokanansa, yake cewa, wai ni abin da ma ban gane ba, kira yake wai mu zo mu taya shi farin ciki. To farin cikin me ma yake yi ne? Kuma wai da yake maganan farin cikin, tun da ya gama maganan a fada, kai ka fuskanci inda farin cikin nashi ya dosa? Kuma mutumin ya ce, wai cewa yake ta yi, wai ana ta yabansa a garin nan, har yake cewa wai ya ji daɗi da 'yan ƙauyensa suna ta yabansa. Wasu daga ciki suka ce, ohon mishi, shi ne ya san iya tsawon munafurcinsa, kuma abin da ya shuka to shi kaɗai zai girba. Mu ba za mu zame mishi jagora ba, ba abin da ya dame mu, in ji ɗayan, ya ce, kawai dai an zalunce mu, an hana mu sakat, muna cikin kasuwancinmu, an ɗaga mu daga kan sana'armu, mu dai ba mu yafe mishi ba wallahi. Bayan fitowar su Alhaji Muhammadu da su Yarima Hadin daga cikin fada, Alhaji Muhammadu ya juya ya kalli Yarima, yake tambayarsa, yake cewa, wai kai me yasa ma ake naɗi a gidanku, baka je ka sa kayan sarauta an yi naɗin da kai ba? Alhaji Muhammadu ya ce, Yarima, wai akan me ma ake wannan naɗi ne a gidanku? Yarima Hadi ya dubi Alhaji Muhammadu ya ce da shi, Oga, ni ma in na faɗa maka cewan na san akan abin da ake wannan naɗin, to wallahi na maka karya. Yarima Hadin ya ce, amma dai oga, babu damuwa, bari in je in dawo, zan zo fadan in mana bincike, in tambi shi mai martaba akan me ake wannan naɗin ma tukunnan. Yarima Hadi ya ce, ni ma kaina abin da yake ɗaure min kai, gaba ɗaya duk abin da mai martaba ya faɗa a wannan filin har yanzu ban fahimci komai ba. Shi kanshi mai martaban ya yi maganganun nashi ne ma gaba ɗaya a dukunkune, bai warware wa mutane ba, balle su fahimta. Amma insha Allahu idan na dawo zan yi zama da mai martaba. Ba ka da matsala akan hakan oga. Yarima Hadi ya ce, babban abin da ya ɗaure min kai a cikin maganganun nashi, zaka ji yana cewa wai 'yan ƙauyen nan suna yabansa. To wai menene ma ake faɗa a cikin gari da yake ta faman faɗa wa mutane? Shine abin da ban fahimta ba. Ko kai ka fahimci wani abu ne oga? Yarima Hadi ya ce, kawai mu tafi mu yi uzurrukan gabanmu oga, sai na komo gida kawai. Yarima Hadi da shi da Alhaji Muhammadu da sauran abokanan Alhaji Muhammadu kawai suka ci gaba da tafiyarsu. Bayan sun kara gaba ne kaɗan, sai suka hango wani dattijo yana zuwa da gudu, kuma kansu yake yowa direct. Bayan ya karaso da gudun ne, bai taka birki a ko'ina ba sai a gaban Alhaji Muhammadu. Yana haki ya riko hannun Alhaji Muhammadu yana cewa, Alhaji Muhammadu, isauri don Allah ka biyo ni da gudu. Dattijon ya kara da cewa, Alhaji Muhammadu, ban son ka ce da ni komai, zo mu tafi, matsala ta afku. Nan take Alhaji Muhammadu ya gigice, ya rasa yadda zai yi, kawai ya kama sake-sake, wai ko motarsa ce ta samu matsala a kasuwa. To idan motarsa ce ta samu matsala, ai bai kamata a ce wannan tsohon shi zai zo ya faɗa masa ba. Kamata a ce melodin da ya barwa shi zai zo ya gaya masa wannan labarin. Kuma duba da yadda Alhaji Muhammadu ya ga tsohon a firgice, gashi shi kuma tsohon ɗan Maƙwabcin